إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen samun natsuwa a cikin zuciya, yana taimakawa wajen imanin mutum ya ƙaru ta yadda zai yi abin da ya dace. Saboda haka lallai yana da kyau mu san cewa wannan ilimi yana da tsananin mahimmanci. Idan ba a manta ba, a baya mun yi bayani akan ire-ire daban-daban na manufofin shari'a. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan a irin yadda addinin Musulunci ya kula da lafiyar 'yan adam. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin manufofin shari'a shine abin da malamai suke ce masa attasiniyat. Abin da ake nufi da attasiniyat shine abin da yake yukammilu zahiral insan, yukammilu zahiral insan, ma'ana abin da zai fito da yanayin mutum ya zama garau, ba zahiral insan wa batinahu, ma'ana huwa alladhi yukammilu zahiral insan wa batinahu, abin da zai zama da mutum ya zama yayi garau, yayi fes fes a zahirinsa da kuma baɗininsa. Shi yasa Shatibi ya masa ta'arifi da cewa huwa al-akhdhu bima yaliqu min mahasin al-adat wa huwa al-akhdhu bima yaliqu min mahasin al-adat wa tarki al-ahwal al-mudannisat allati ta'nafuha al-uqul ar-rajihat. Mana shine mutum ya riƙe abin da yake mai kyau kuma ya bar duk abin da yake ba shi da kyau. Saboda haka har abin da yake dauɗa da abin da yake mara kyau duk mutum zai bar shi ya nisance shi. Saboda haka addinin Musulunci ya kula da yanayin ɗan adam, ya kula da yadda ɗan adam yake a fili, a zahiri, a kuma a baɗininsa. Ta hanyar zahirin ɗan adam, addinin Musulunci ya yi umarni da yin tsafta da gyara jiki da sauransu. Ta hanyar baɗinin ɗan adam, addinin Musulunci ya umarni da yin gaskiya da riƙon amana da sauransu. Na haka addinin Musulunci ya kula da lafiyar ɗan adam, ya kula da yanayin ɗan adam, ya kula da yadda ɗan adam zai zama lafiyayye a zahirinsa, kamar yadda ya kula da yadda ɗan adam zai zama lafiyayye a baɗininsa, ta yadda dukkan wanda ya haɗu da shi zai zama cewa ya yi hulɗa da shi kuma ya ji daɗin zama da shi. Akwai abubuwa da yawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta domin tabbatar da lafiyar ɗan adam, ta yadda za mu san cewa yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci tunkuɗa cuta daga ɗan adam da kuma zamar da shi lafiyayye da kuma zamar da shi mutumin da kowa zai yi sha'awarsa. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta domin ya tabbatar da wannan manufa shine Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kuskura baki da kuma shaƙa ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kuskura baki da kuma shaƙa ruwa. Wannan kuskura bakin da shaƙa ruwa suna maimaituwa a kowace alwala, a kowace alwala da mutum zai yi. Sannan kuma idan ma wankan janaba ya same shi, to a nan ma zai yi wannan kuskura bakin da kuma shaƙa ruwa. Kuskura baki da kuma shaƙa ruwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su ne a cikin alwala saboda wasu hikimomi. Daga cikin hikimomin shine tsarkake hanci da kuma tsarkake bakin mutum. Kaga yanzu idan ka kalli bakin mutum, to dauɗa tana haɗuwa da shi, saboda na farko mutum yana cin abinci, yana yin bacci. Saboda haka wannan dauɗar ta bacci da kuma dauɗar abinci dukkanta tana zama a cikin bakin mutum. Na haka kaga duk lokacin da mutum yake kuskura bakinsa sau 5 a rana, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa a waɗannan dauɗan sun fita daga bakin mutum kuma ba su samu gindin zama ba. Hakanan idan ka kalli hancin mutum, kaga hanci guri ne inda majina take zama. Idan mutum yana mura, majina za ta zauna ta daskare. Don haka Wasu daga cikin nau'i na dauɗa da disease za su samu gurin zama a hancin mutum. To duk lokacin da mutum yake shaƙa ruwa yana fyacewa su uku a rana, to wannan zai taimaka wasu da yawa daga cikin matsalolin da suke cikin hancinsa su dinga fita. Kaga ta nan za mu gane cewa lallai akwai hikima mai girma da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da shaƙa ruwa da kuma fyace ruwa a lokacin da mutum yake yin alwala. Abu na biyu shine al'amru bisiwak. Mana addinin Musulunci ya yi umarni da cewa mutum ya yi aswaki. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake kiran aswaki da cewa matharatun lil fam mardatun lil rabb. Ma'ana yin aswaki matharatun ne lil fam, ma'ana yana tsarkake baki, wa mardatun lil rabb, ma'ana yana kuma yardar da Ubangiji, yana tsarkake baki yana kuma yardar da Ubangiji. Da haka shi yasa ake son mutum ya dinga yawaita aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa idan ya shiga gida, to farkon abin da yake farawa da shi shine aswaki, saboda kada iyalansa su ji wani wari ko kuma wani abu mara daɗi. Sannan idan ka kalli, sannan bayan haka kuma again, idan mutum ya zo yin alwala ko kuma ya tashi daga bacci, nan ma ana so mutum ya yi aswaki, saboda wannan aswakin zai taimaka wajen tafiyar da dauɗa da take jikin haƙoran mutum. Yana daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya shar'anta domin ya gyara lafiyar ɗan adam, domin ya gyara abin nan mazhar ɗinsa, ya gyara yanayin ɗan adam na fili, shine addinin Musulunci da ya umarni da cewa duk lokacin da mutum yake da gashin baki, idan ya zama gashin bakin ya yi yawa, ya yi buzuzu, to mutum ya rage shi. Yana daga cikin sunna rage gashin baki. Saboda haka addinin Musulunci ya yi umarni da rage gashin baki ba don wani abu ba illa domin tabbatar da tsafta da kuma kare mutum daga cututtuka. Kaga yanzu idan gashin mutum ya zama buzuzu yayi yawa, to wannan zai taimaka in ya ci abinci ma sai kaga wani abu ya tsaya a jikin gashin bakin nashi. Hakanan idan yana da gashin baki da yawa baya ragewa, in yana mura wani ɓangare na gashin na majinarsa sai ya dinga liƙewa a jikin gashin bakinsa, ta yadda wannan zai taimaka ya zama cewa ya haɗu da wasu cututtuka. To amma addinin Musulunci sai umarni da cewa lallai a dinga rage gashin baki. To amma za a ga mutane akasi suke yi, sai ga mutane suna yin koyi da Yahudawa, sai ka ga abin da yake da alaƙa da gashin baki sai mutum ya bar shi, sai mutum ya bar gashin bakinsa, cututtuka su dinga kama shi. Amma abin da yake da alaƙa da gemu, wanda shi ne aka haramta mutum ya aske, sai ga mutane suna aske gemun su da sauransu. Wanda shi gemu duk lokacin da mutum ya zama cewa yana aske gemun shi, to za a ga ba shi da bambanci da mace, ba shi da bambanci da mace, sai ga cewa yana kama da mata. To amma mutane da yawa ba su damu da irin waɗannan abubuwan ba, sai ka ga cewa kawai ya aske a gemunsa ya bar gashin baki, tare da cewa hakan siffar Yahudawa ne. Abin da yake sunna kuma ya dace da hankali na ɗan adam shine barin gemu da kuma rage gashin baki, saboda shi rage gashin baki zai taimaka wajen kare mutum daga cututtukan da za su iya liƙewa a jikin gashin. Shi kuma gemu, idan mutum ya zama cewa yana barin gemunsa, to zai zama cewa ya samu wata natsuwa, ya samu wata kamala. Amma duk lokacin da yake aske gemunsa, sai kaga cewa ya yi kama da mata, darajarsa ta ragu. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da shi saboda ya gyara yanayin ɗan adam, ya zama cewa duk wanda ya gan shi zai yi sha'awar, shine yanke ƙumba ko kuma farci. Addinin Musulunci ya yi umarci mutum da cewa ya dinga yanke ƙumbansa, ya dinga yanke ƙumbansa. Saboda me? Saboda shi ƙumba ko kuma farce yana tattara dauɗa. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zama cewa baya yanke ƙumbansa, to wannan zai taimaka masa wajen ya zama cewa ya ci cuta. Ma'ana mutum zai dinga cin abinci ne da hannunsa. To duk lokacin da ya zama baya yanke kumbansa, to wannan zai sa cututtukan da suka shiga kumbansa suka samu gindin zama. To wannan sai ya sa idan ya zo cin abinci sai ya ci abinci da wannan cutar. Hakanan addinin Musulunci ya umarni da aske gashin hammata.
Gashin hammata. Wannan gashin hammata ɗin nan kaga a guri ne wanda yake idan mutum ya zama yana barinsa baya askewa zai dinga wari, wanda wannan warin zai zama cewa yana cutar da duk wanda ya haɗu da shi, zai zama cewa yana cutar da dukkan wanda ya haɗu da shi. Hakanan aske gashin mara shi ma yana daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya umarni da shi, mutum ya dinga aske gashin mara, saboda guri ne shi ma da mutukar mutum baya a askewa to wannan gurin zai yi wari, mutum shi kan shi ba zai ji daɗin jikinsa ba, balle kuma waɗanda suke zaune da shi. Sannan kuma addinin Musulunci ya yi umarni da duk wata matattara ta jikin ɗan adam, to mutum ya yi ƙoƙari ya zama cewa yana wanke ta, yana tsaftace ta, irin su gwiwa da tsakanin cinyoyi da matse matsi da sauransu. Duka addinin Musulunci ya yi umarni da wannan, kuma yana daga cikin manya-manyan manufofin shari'a, domin duk lokacin da mutum ya zama cewa ya nisanci wannan ire-iren na dauɗa, to wannan zai taimaka masa ya ji daɗin rayuwarsa kuma ya bauta wa Allah yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su domin a tabbatar da jin daɗin ɗan adam da kuma rayuwarsa shine tsarki. Idan mutum ya yi bahaya ko kuma ya yi fitsari, to ana so ya wanke wannan bahayan yadda ya kamata, sannan kuma ya tsarki daga najasar da ta fito ta fitsari, ba don wani abu ba illa saboda me? Saboda zai ji daɗi kuma zai kare shi daga cututtuka masu ɗimbin yawa. Yanzu mutanen da ba sa wankan janaba, kaga idan ka kusance su zaka ga wari suke. Amma muku addinin Musulunci ya umarce mu da cewa duk lokacin da muka yi janaba, ko mutum ya sadu da matarsa, ko kuma mutum ya zama cewa ya yi mafarki, to an umarce shi da cewa ya yi wanka ya tsaftace jikinsa, ba don wani abu ba illa saboda wannan wankan zai taimaka masa wajen jin daɗin rayuwarsa, kuma zai tsaftace shi domin ya haɗu da mahaliccinsa. A bayan waɗannan abubuwan akwai abubuwa na baɗi ne waɗanda su ma za su gyara ɗan adam, waɗanda addinin Musulunci ya umarni da su. Daga ciki akwai gaskiya. Kaga addinin Musulunci ya yi umarni da gaskiya, wanda gaskiya shine mutum ya faɗi abin da yake daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisidqi, na hore ku da gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir. Yana cewa domin gaskiya tana shiryarwa zuwa abin da yake mai kyau, ko kuma ka ce kyawawan ɗabi'u. Yana cewa wa innal birra yahdi ila aljanna, shi kuma albir yana shiryarwa zuwa aljanna. Mana idan mutum yana yin gaskiya to zai iya zama sababin shigarsa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala yazalu rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya har sai a wajen Allah an rubuta shi a matsayin cewa shi mutum ne mai gaskiya, har sai a wajen Allah an rubuta cewa shi mutum ne mai gaskiya. Sannan addinin Musulunci ya yi umarni da riƙon amana, wanda riƙon amanan nan shi ma duk mutum lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara masa yana yin wannan, to wannan shi ma zai taimaka ya zama cewa mutum ya zama babban mutum da sauransu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahara da riƙon amana tun kafin Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin manzo. Wannan yasa har bayan an aiko shi a matsayin manzo, mushrikai waɗanda ba su imani da shi ba sukan ɗauki kayansu su kai wajen shi domin ya ajiye musu. Kaga wannan yake taimaka mana wajen mu san cewa duk mutumin da ya zama mai riƙon amana to zai zama mai girma, mai ɗaukaka a tsakanin mutane, sannan kuma zai samu lada a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah Subhanahu wa ta'ala yana umartar ku da cewa ku ba da amanoni zuwa ga ma'abotanta. Saboda haka lallai ana buƙatar ka, ana so a wajenka duk lokacin da aka baka amana ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ba da ita yadda ya kamata. Kishiyoyin waɗannan abubuwan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta su, ba don wani abu ba illa domin ya gyara ɗan adam, ya gyara shi da kowa zai ji daɗin yin mu'amala da shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na hane ku da ƙarya, saboda ƙarya tana shiryarwa zuwa fajirci, kuma ɗan adam ba zai gushe ba yana yin ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa shi maƙaryaci ne.
Ɗan adam ba zai gushe ba yana yin ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa maƙaryaci ne. Sannan kuma ƙarya daga cikin matsalolinta shine zaka ga cewa duk lokacin da mutum yake yin ƙarya, to ko da ya faɗi gaskiya ma ba za a gaskata shi ba. Akwai wani mutum dattijo ne, amma wani yake cewa in dai ba cewa ya yi da kai Allah ɗaya ba ne, to kakka gaskata shi, ma'ana duk abin da ya gaya maka kakka yarda da abin da ya faɗa. Saboda haka lallai ya kamata mu san cewa barin ƙarya yana daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum wajen ya zama ya gyara yanayin mu'amalarsa da mutane, kuma kowa ya ji daɗin mu'amala da shi. Kamar yadda kishiyar amana, wato ha'inci, take daga cikin manya-manyan zunubai da kuma manya-manyan abubuwan da mutane suke ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda huɗu duk mutumin da suka kasance tare da shi to ya zama cikakken munafiki. Sai ce wa man kanat fihi khaslatun min hunna kana fihi khaslatun minan nifaq. Duk wanda yake da ɗabi'a daga cikin waɗannan ɗabi'u guda huɗu to yana da ɗabi'a ta munafunci har sai ya batta. Ya ce na farko shine mutumin da idan ya yi zance zai yi ƙarya. Sannan da mutumin da idan an yi alkawari da shi zai yi ha'inci. Da mutumin da idan aka amince masa, mutumin da in an yi alkawari da shi zai yi yaudara ya zama ya saba alkawarin. Sannan da mutumin da idan aka amince masa zai yi ha'inci. Sannan kuma da mutumin da in zai yi husuma sai ya yi fajirci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan gurin mahalu shahid shine ya kawo idza haddatha kadhaba, ma'ana in yayi zance sai yayi ƙarya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mumini zai iya zama marowaci? Ya ce aka ce masa mumini zai iya zama maƙaryaci? Ya ce a'a, almu'minu la yakdhib, mumini baya ƙarya. Saboda haka yana daga cikin naƙasu a cikin imani mutum ya zama maƙaryaci. Don haka waɗannan abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su ne domin ya gyara ɗan adam. Saboda haka a dunkule manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da waɗannan abubuwan na gyara yanayin ɗan adam a zahiri da baɗini, za mu iya jumlace su a abubuwa guda shida ko kuma guda bakwai. Abu na farko shine takmilu zahirin insani wa tathhirihi wa tanzifi, gyara yanayin ɗan adam da kuma tsarkake shi. Yanzu duk lokacin da mutum yake yin tsarki, yake yin wanka, yake sa turare, to kowa ya haɗu da shi zai ji daɗin mu'amala da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin mahimmancin wannan a hadisai da gurare da yawa. Sannan daga cikin manufofin da suka sa aka yi umarni da mutum ya gyara yanayinsa na zahiri da kuma na baɗini shine domin a tunkuɗe masa duk wani abu da zai cutar da shi. Yanzu kaga kamar yadda muka kawo misali ɗazu, yanzu idan misali mutum yana barin gashin bakinsa, wani abu yana taɓar gashin bakin nashi, to zai iya zama cewa yana cin cuta. Sannan daga cikin dalilan da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da waɗannan abubuwan waɗanda muka yi bayani, waɗanda suke da alaƙa da zahirin ɗan adam da kuma baɗininsa, abin da yake da alaƙa da zuciyarsa da sauransu, shine domin ya zama cewa an sanya gaɓoɓinsa su yi aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaje shi saboda su, domin ya zama cewa ɗan adam ya yi aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya yi, domin ya zama cewa gaɓoɓin da kake da su ka yi amfani da su kamar yadda Allah ya so. Yanzu misali idan ka ɗauki misali a hannu, kaga daga cikin dalilan da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta maka hannu domin ka ci abinci. To kaga duk lokacin da kake barin abin nan farcenka yana yin tsawo da sauransu, wannan zai taimaka wajen lokacin da ka zo cin abinci, maimakon ka amfana da wannan abincin sai ka ɗauki wasu cututtuka. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya cika ni'imarsa ne ga 'yan adam ta hanyar ba su lada da kuma ba su alkhairai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida bayan ya yi magana akan yanayin alwala da kuma taimama, yake cewa ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala da ya shar'anta muku yin alwala ba wai ya yi nufin Ya sanya muku kunci ba ne. A'a, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya tsarkake ku ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya cika muku ni'imominsa ne. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zama mai gaskiya, ya zama mai riƙon amana, ya zama mai tsaftace jikinsa, mai yin aswaki, mai yin kuskuren baki, mai shakarwa, to za ka ga kowa ya gan shi yana sha'awar shi, kuma kowa yana sha'awar mu'amala da shi. Sannan kuma zai zama mai girma, mai ɗaukaka a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so, yana daga cikin kuma abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da su. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, kuma ya sanya rayuwarmu ta zama mai albarka. A cikin wannan darasin masu mahimmanci mun yi bayani akan irin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kula da zahirin ɗan adam, ya kuma kula da batininsa. Allah Subhanahu wa ta'ala ta ɓangaren batini ya yi umarni da dukkan wani abu wanda zai gyara ɗan adam a zuciyarsa. Wannan yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da dukkan ɗabi'u waɗanda suke masu kyau: gaskiya, riƙon amana, sakin fuska da sauransu. A ɓangaren zahirin ɗan adam kuma addinin Musulunci ya yi umarni da gusar da najasa da kuskura baki da yin wankan janaba da sauransu, waɗanda waɗannan za su gyara ɗan adam, za kuma su zama da shi ya zama mutumin kirki yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙatarsa. A kusan wannan shine abin da ya sawwaka game da wannan darasi. Insha Allahu ta'ala, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mana da rai, to za ku ji wasu manufofin daga cikin manufofin shari'a insha Allahu ta'ala. Kafin wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a wasu darsan na gaba.